Fa sai da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin mutanen Zamfara suna cikin alhini bacin da jirgin sojin Najeriya ya harbe musu kimanin mutane 20 da sunan 'yan ta'adda. Na rasa mata inda zan fara bada wannan labarin, domin wannan ba shine karo na farko da jirgin sojin Najeriya yake harbe musu mutanen gari ba. A watan January ya harbe musu mutane 16, yau ma ɗinnan an harbe musu mutane 20. To idan kana Zamfara zaka ji rana zafi inuwa kuna, 'yan ta'adda suna kashe ka, nan kuma kana tsoron ka tafi yawon gari saboda kana tsoron kan sojoji su harbe maka bam su kashe ka. To ga yadda labarin ya kasance: hukumar sojojin sama na Najeriya, wato Nigerian Air Force, sun fita patrol, a inda a maimakon su harba 'yan ta'adda bam daga sama fa suka harbo wa 'yan vigilanten Zamfara. Kuma abin da zai baku mamaki shine waɗannan 'yan vigilanten inda aka kashe fa a lokacin sun bi sawun wasu 'yan ta'adda ne da suka saci saniyoyi a kasuwar Mani da kasuwar Wabi. Kamar yadda mutanen gari suka faɗa, allegedly. Sun raraka 'yan ta'adda domin su kare kansu fa wani ya zo ya kashe su. Har yanzu da su dai hukumar sojin Najeriya fa sun ce sun kashe 'yan ta'adda guda 20, a cikinsu akwai 'yan vigilante guda biyu. Yana suka ce sun lalata mashina kimanin 25, amma kamar yadda na gaya muku fa, 'yan gari sun ce fa waɗannan 'yan vigilante ne suke bin 'yan ta'adda, ba ma a samu an kashe 'yan ta'addan ba, 'yan vigilante ɗin aka kashe. Duba da cewa wannan ba shi da kawai na farko da hukumar sojin Najeriya suka jefo bom ga akan 'yan gari ba. Na gaya muku sun jefo sun kashe 16 a January, sun kashe a Sokoto a Disamba. Yasa wasu mutane suke ganin da cewa fa wannan karin mata iya Mr. Kwaikwai kuma na shi. Kamar yadda na gaya muku ne, har yanzu bayanai suna ƙara bayyana na abu sabo ya fito, zan zo in sanar da ku. Nan kuma idan kana Zamfara a gaban ka aka yi abin ko kuma ka san labarin gaskiya, kai zo ka sanar da mu a comment section. Allah ya sa mu dace.